Sharif, littafi na 80. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sharif, littafi na 80. A littafin da ya gabata, littafi na 79, mun dakata ne daidai inda shi kansa abun ya soma bashi tsoro, saboda a halin da ake ciki ya soma tunanin babu rai a jikin Maryamu, dan a yadda jikinta ya saki yayi sanyi kalau, komai nata ma ya daina harbawa. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, ni da ku a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Please doctor, do something. Kar wani abun ya same ta, don Allah. Dago ido ya yi dube shi jikinsa a sanye, sai kuma ya kasa yin magana, ya ci gaba da ƙoƙarin tattaɓa ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun da ya iya furtawa kenan ba tare da ya ɗago ya dubi Sharif ba. Inda Sharif hakan ya sake saka shi a cikin ruɗani sosai, a yanzu jikinsa ke faman rawa, haka ma muryarsa da yake kiran sunan doctor da faɗin, "What's going on? Please tell me, doctor, me ke faruwa?" Huci ya ja, sai ya kalle shi yana faɗin, "I'm so sorry. No, kar ka faɗa min rubbish, malam. Me ke damunta? Ka duba ta, ka tsaya kana kallo na, ta ma za ka san ma me yake damunta? Ka duba ta mana." Ya katse shi cikin tsawa a haukace cikin rikicewa, saboda kar ya ji abin da zai furta masa, wanda tuni har ƙwalla sun soma taruwa idanuwansa saboda halin da yake ciki. Lallai ba zai iya yarda da cewa Maryam ta bar shi shi kaɗai ba. Wannan ƙarya ne, ba zai taɓa sauraron wannan maganar ba, baya buƙata ya ji. Ganin yadda Sharif ɗin ya ruɗe, dole Dr. Abbas ɗin ya ci gaba da ba ta taimakon gaggawa saboda samun ganin tana da rai ko babu, wanda da ƙyar ya iya ganowa wani jijiyarta a hannu yana motsi. Shi ma sai da ya ji da ya yi ma da gaske before ya gane ma, saboda sai ya ɗauki mintuna kamun nan yake ɗan jin alamar kamar motsin jijiyan yana harbawa tip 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 kaɗan kaɗan. Da sauri ya ce wa Sharif ɗin, "Ina ga fa tana da rai. Calm down please, Sharif, go and say komai zai daidaita. Ka je ka zauna." Har Sharif ɗin ya ji sanyi a cikin ransa, amma ya kasa zama, yana tsaye a wurin yana kallon yadda yake aikinsa cikin ƙwarewa saboda ya saba aikin. Daga ƙarshe ne ya kira wata nurses ta sake kawo masa wasu kaya da yake buƙata, har drip ma aka sanya mata a lokacin. Aka yi mata allurai a cikin ruwa. Kamar shuɗewar sakwanni sai gani suka yi kamar ma za ta farfaɗo. Numfashinta ya dawo amma yana sama-sama zai ɗauke, tana wani irin ƙara kamar mai cutar asma. Hankalinsu ya ƙara tashi, abun ya cutura. Iya ƙoƙari doctor ya rasa ma abun da zai yi mata a lokacin. Gashi duk wani taimako sun bata, amma still dai tana nan a yadda take. Numfashinta tana ƙoƙarin ficewa, har ma ta soma fisge-fisge za ta faɗo akan gado, alamar dai kamar akwai damuwa. Sai lokacin ma suka kula da kafanta ɗaya yadda ya diddige ya kumbura suntum. Dr. Abbas ne ya soma kula da wannan wuri, ya ja salati a tsorace yake nuna wa Sharif ɗin wurin. A ruɗe Sharif da ya tallafo ta jikinsa yake kallon wurin, shi kansa ya tsorata fiye da tunani. Ga kuma halin da ya gama ta soma yi, tana fisge-fisge har wannan lokaci bata a hayyacinta. Lokaci ɗaya ta tsandara uban ihu tana son ƙwacewa a jikin Sharif ɗin. A wannan lokacin ya riga da ya yi tunani tabbas ba zai wuce aljanunta ba ne suka tashi, tunda ya san tana da shi, don haka ma ya dubi doctor ya ce zai wuce da ita gida, ba zai yiwu mu zauna a nan ba. Da sauri doctor ya ce, "No, ina za ka kai ta kuma banda nan? Please ka bari mu duba ta da kyau. Na san ma ba zai wuce wani abun ne ya ji mata ciwo a wurin ba. Tabbas haka ne, don ga alama nan." Girgiza kansa ya, fuskarsa cike da damuwa yake cewa, "No, gwara ma an kai ta wurin su momi, ko tana fama da jinnu, I think su ne ma gaskiya. Don haka ma take yi, in abun ya faru sai ga tana shi yin wasu abubuwa. Ina ga kawai bari in wuce da ita kawai." Shi kansa doctor ya tausaya mata ba kaɗan ba, don haka ya bata lokaci, ya ba su damar tafiya, har wajen mota ya raka sa. Mutane sai kallon su suke, sai dai kan ba san ma me ke faruwa ba, tunda asibiti kuma kun san cewa marasa lafiya suna da yawa, domin haka kowa da abin da ke kawo shi. Amma tunda asibiti ne, sun san ma dole majinyata za su kasance cikin wani yanayi wanda sai an taimaka musu. Tun a yanda ma suka ga an fita da ita tana ihu da bige-bige, doctor bai bar wurin ba har sai da ma ya ga tafiyar Sharif din ya shiga cikin hospital din. Dama already ya tashi aiki zai koma gida ne, kuma ma ya hangi Sharif a halin da yake ciki. Don haka ya je ya harhaɗa kayansa ya rufe ofis din nashin. Yayin da Sharif tuni ya isa gidansu, dan a yadda yake tsola gudu a cikin daren nan, burinsa kawai dai ya gan shi a gida shine babban burinsa. Time din har ma'aikatan gidan ma sun kwanta, har mai gadi ya rufe ɗakinsa, amma jin hon sai ya fito da sauri. Da yake akwai hasken lantarki, bai yi amfani da wayansa ba, sai da ya leƙa ta ƙofa ya hangi motan Sharif wacce ya shaida ta. Don haka ma tuni ba ɓata lokaci ya zaro key ɗin kwaɗo daga cikin aljihunsa ya fita da shi, ya buɗe kwaɗo da ya garkame na gate ɗin. Nan da nan ya buɗe masa, jikinsa yana rawa, don a yadda ya addabi gidan da hon, ko su momi ma suna jiyowa wannan hon ɗin da ake. Da gudu ya shigar da motan ya dakatar da ita tsakiyar gida.
Sanyin nan ya buɗe murfin mota ya koma ta baya don ciro Maryamu da har yanzu tana nan cikin wani hali wanda bata cikin hayyacinta. Sai kuka ma da ya ƙaru, tuni ta gama tuttuge gashin kanta. Rigan baccin jikinta kuma tuni ta yi sama da shi ta kusan cirewa. Allah ya sa ma akwai pant a jikinta. Don haka ma sai da ma Sharif ɗin ya gyara mata rigan da ƙyar ma ya fito da ita saboda yadda take zillewa tana kwacewa. Dama su Momi da ke zaune a falo already sun ji ƙaran horn. Hakan kuma ya ɗirsa musu zargi babu lafiya, har ma Daɗi yana tambaya menene. Yayin da ya rage karan TV yana ƙoƙarin miƙewa a wurin domin ya ji menene ba'asin da ake wannan hon ɗin haka. Daga nan suka soma jin kamar ma ihu yana ratso su a cikin gida. Dalilin da yasa duka suka tashi kenan, suka nufi bakin ƙofa har da haɗawa da ɗan gudu gudun su. Fitan su ke da wuya suka hangi Sharbi rungume da Maryam a cikin jikin shi ya nufo cikin gida. Dukkaninsu sai da gabansu ya faɗi ganin su a haka da tuni sun tabbatar da Maryamu ce a hannunsa. Lafiya Sharif, me ke faruwa? Gaba ɗaya suka soma jera masa tambayoyi, hankalinsu a matuƙar tashe. Yayin da Sharif ya soma ƙoƙarin kora musu bayani a ɗan ƙanƙanin lokaci, tuni Daɗi ya ce masa ya mayar da ita mota su wuce da ita wurin malam kawai. Don a lokacin sun fahimci cewa ciwon ta ya riga da ya tashi. Nan Daɗi ya koma ya sako takalmansa yana cewa Momi ta jira su su je su dawo. But Momi ta ce a'a, su tafi tare kawai. Don haka ma gaba ɗaya suka koma cikin mota. Sharif, Momi ta riƙe Maryamu a bayan mota, su kuma suka shiga gaba suka bar gida. Tun a hanya Daɗi ya nemi wayan malamin da yake duba ta akan zai kira shi. Sai a kira na uku ne ma sannan ya samu ya same shi. Nan ya zayyane mishi halin da ake ciki, faɗa masa suna nan tafi a hanya yanzu. Malam ya ce to shikenan, yana jiran su sai sun iso. Dukkanin su babu natsuwa tare da su, musamman Oga Sharif wanda tuni ya daɗe da rasa natsuwarsa, gashi yana cikin tashin hankali mara misaltuwa. Daɗi yake masa kwatancen gidan har suka isa ƙofar gidan malamin. Already har ya fito yana jiran su a waje, don haka ma shi ya jagorance su zuwa cikin gidan, inda Sharif ɗin ya ɗauko Maryamu da ƙyar ya shiga da ita ciki. A gaban su malamin ya sa aka kwantar da Maryamu a saman daburma, sannan ya fara gabatar mata da karatun Alkur'ani mai girma bayan ya riƙe ta sosai sosai. Da farko kukan kawai take yi mai tayar da hankali, amma daga ƙarshe sai ta koma ihu tana ci gaba da fisge-fisge, tana shirin kamar alaman za ta tashi ta gudu. Nan fa malamin ya sanya Sharif ɗin ya zo ya riƙe ta shi ma gam, da yake yanzu babu tsoro don ta lafiyar matarsa yake yi. Nan kuwa ya zo ya rungume ta, ya manna kanta a kirjinsa, ya haɗa da hannayenta duka ya riƙe. Ya yi mata mugun riƙo irin nasu na maza, gaba ɗaya ƙarfinsa ya samu ya danna mata, amma duk da haka ya gaza riƙe ta sosai, don abun ya yi worse da yawa. Sai da daɗin ya taimaka masa tare da malamin ya ci gaba da zuba mata karatun Alkur'ani mai girma. Dama can tun farko bata taɓa magana ba, duk karatun da za a yi mata ba ta magana sai dai kan ta yi ihu, amma abun mamaki yanzu sai ta fara maganganu tana faɗin su sake ta, ba ta son karatu, kar su kashe ta, su taimaka mata. Nan fa malamin ya ƙara ƙoƙartawa wajen ci gaba da karatun Alkur'ani da ƙarfinsa, yana yi yana karanto Ayatul Kursiyu, sai da ya galabaitar da ita sosai bifo ma ya dakata ya fara tambayar su dalilin shigan su jikinta. Tana haki, idanuwanta sun zubar da ruwan hawaye kamar ana kwarara mata ruwa, gaba ɗaya ta jike da zufa, idanuwanta sun kaɗa sun yi jajo sun sake manya har wani irin nama nama suke yi na ja. Da farko ta ki magana sai da ta ji yana ce mata ma zai ci gaba da karatun Alkur'ani, sannan da ƙyar ta buɗe baki ta soma magana da muryar maza. Maganar nata na fita ɗaiɗai, tana kuka sosai take cewa ba za ta yadda ba wannan karon tunda suka illata ni da abun da na fi ƙauna. Sun so su kashe ta a lokacin da nake jikinta, sun yi min illa ba kaɗan ba, ba zan taɓa yadda ba sai na ɗauki fansa, domin ba za a taɓa min ita in ƙyale ba. Duk wanda ya so cutar da ita sai mun ɗauki mataki a kan shi ko wane ne. Kai, me haɗinka da ita har ka shiga jikinta? Ban muku iyaka ba, ashe har yanzu kana nan a jikinta? Ni ba zan iya barinta ba, babu wanda ya isa ya hana ni tarayya da ita, domin ita matata ce, na aure ta ba zan sake ta ba. Ina son ta, ina ƙaunarta tun tana ƙaramarta. Don haka ba zan iya barinta ba, domin idan aka ce za a raba mu, komai zai iya faruwa. Sai ta ja numfashi tana ci gaba da hake, numfashinta na ɗaukewa kamar za ta shiɗe. Tana ɗaga kafanta ɗaya da yana ta ɗiɗɗigewa, ya kumbura, da ƙyar take ɗagawa. Girgiza kansa yayi yana jinjina ƙarfin halinsa, sai kuma ya ce yanzu faɗa min waye yake son cutar da ita, ko akwai wasu ne ma bayan kai a jikinta? A'a, babu wasu, ni kaɗai ne, domin kowa ya san ni ne mijinta, ba wanda zai zo kusa da ita. Ba zan na ma taɓa bari wani ma ya shige ta ba, kuma ba zan taɓa bari a cutar da ita ba. Shi ma mijinta don na ga tana matuƙar ƙaunarsa ne shi yasa ma na bar shi, domin na so cutar da shi amma na gagara ganin halin da take shiga a kan shi, amma kuma saboda yanzu za a kashe min ita. Kun shammace ni, na ce kun shammace ni, Kun yi mata aure ba tare da sani na ba, amma idan wani abu ya faru da ita, daga shi har wacce take son kashe min ita don shi, sai na kashe su, ba zan bar su ba. A taimake ta a cire min wannan ƙarin da ke kafana, ana cutar da ni da ita. Idan ba a cire ba za ta iya rasa ranta. Shi malam ma sai lokacin ya kula da kafan, haka su ma su momi, amma hankalinsu ya yi matuƙar tashi duba da abin da aljanin nan ke faɗa musu. To, mai hakan yake nufi? Waye yake son ya cutar da ita saboda Sharif ɗin su? Saboda Sharif ɗin su ake so a cutar da ita? Shi kanshi Sharif ɗin duk ya biya ɗimauce don jin abun da ke faruwa, har jikinsa ya ɗauki rawa saboda tashin hankali da tunanin waye ya aikata haka duk saboda shi. Well, malam tuni ma ya ɗago ƙafa yana kallo, sai kuma ma ya ce, wannan ciwon menene? Za mu so mu san ma ciwon menene saboda mu san ma me za a yi mata. Ka faɗa mana abun da ka sani a kai da wacce take son ta cutar da ita, in har ma ba kai ka aikata mata haka ba. Kuka ta fashe da shi, sai ta ce, don Allah ku taimaka ku cire mana wannan, azabtuwa muke yi. Ƙarin kunama ne da cizo, an yi ne don kashe ta, amma na yi ƙoƙarin cetonta wanda aka ɗana min a madadinta. Na yi alƙawari idan kuka cire min wannan zan faɗa muku wace ce, domin dai tana da hatsarin gaske. Jin hakan ya sa malam ya koma duba kafan yana kallo. Gaba ɗaya ta kumbura, ta yi suntun, har yatsan sun shige sun zama kamar ma babu yatsu a jiki. Sosai abun ke basu tsoro saboda ganin yadda kafa take hauhawa kamar fulawa. Dole malam ya ce sai an yi mata alluran ƙari na cire kunama, kuma ma an bata magunguna. Don haka ma a hanzarta a kira likita ya mata allura. Dole Sharif ɗin ya ɗauki wayansa ya yi kiran Dr. Abbas, don shi kaɗai ne ma zai iya taimaka musu yanzu ya nemo musu magani sai ya mata allura. Don haka ma ya kira shi a waya ya yi masa bayani tare da kwatancen inda ma zai same su a lokacin. Shi kuma malam ya ci gaba da tofawa wurin addu'a, yana tofa ma wurin addu'a, duk wani taimako yayi yana ƙoƙari ya bata, har an ɗaure ƙafan saboda yana yin gaba yana hawa mata can saman ƙafa. Dr. Abbas da ya iso shi ya yi mata allura har guda uku a nan take, sannan aka bata wasu magunguna ta sha. Daga nan kuma sai ta soma bacci, bata sake sanin ma inda kanta yake ba. Tabbas sun shiga damuwa kuma sun tausaya mata, sun tausaya ma rayuwarta ba kaɗan ba. Bayan ganin haka sai malam ɗin ya yi musu bayani da cewa akwai abin da ke son cutar da ita ne, amma Allah ya tsare. Don haka gaskiya dole ku yi taka tsantsan da kula da ita wurin taimakonta da addu'o'i. Don irin hakan zai iya ba da damar da ciwon ta ma zai dawo saboda ya riƙa tashi mata saboda halin da ta shiga. Kuma idan hakan ta kasance za ta sha wahala ne ba kaɗan ba. Kun ji abin da aljanin nan ya faɗa, duk yadda aka yi akwai wacce take son cutar da ita. Dole a ɗauki mataki, idan ba haka ba abun zai yi muni. Allah ya tsare gaba, a kula da ita sosai. Akwai addu'o'i da zan bata ta riƙa ƙoƙarin yi, sannan ma wanda ma za a shafa mata a wurin za a bayar. Insha Allahu zai saɓe, sai a haɗa mata da na asibiti har Allah ya sa ta samu lafiya tunda an yi mata allura. Dr. Abbas shi da yake yi musu allura shine ya musu sallama ya ce zai tafi. Su kaɗai suka rage a wurin, malam na kora musu bayani, sannan ya haɗa musu da magunguna ya sallame su. Dadi ya yi ta mishi godiya babu adadi, daga ƙarshe ne ya bashi ladan aiki tare da wanda za a yi wa almajirai sadaka, a ci gaba da taya su da addu'a a sha'anin rayuwa. Sharif shi ya ɗauke ta ya mayar da ita cikin mota, sannan suka tafi zuwa gidansu. Tun da can Dadi ya ce a wuce, ya wuce da su kawai dai saboda a kula da ita. Ƙarshe dai shi ma Sharif ɗin a can ya kwana, bai koma gidansa ba. Da yake tun a daren suka yi waya da Hanif ɗin, ya zayyane mishi komai abin da ke faruwa, don ya kasa haƙura ya bari sai da safe. Abun ya tsaya mishi a rai saboda tunanin wanda yake son cutar mishi da mata. Shi dai kan bai san ma wa zai zarga ba a rayuwarsa, domin babu wanda yake tare da shi wanda zai zarga.
Incoming voice call from Aisha.
Amma tashin farko Hanif sai ya tunanin ko dai Hasina ce, don zuciyarsa ita take zargi. Don haka ma ya ce masa, wallahi ni ina kyautata zaton Hasina ce za ta yi maka haka. Duk wani zargi ya nuna ita ce, ita ce take son cutar da ita saboda soyayyar da take maka. Duk da zato zunubi ne, amma babu mahalukin da zai maka haka sai ita. Bare dama mun fara zargin ko da sihiri a tattare da ita da take maka, sai gashi kuma abu ya fito fili ba tare da an je ko ina ba. Shi kansa Sharif ya amince matuƙa da zancen ɗan uwan nashi, sai yanzu tunanin sa ya ƙara bashi haka, ya ƙara tabbatar da cewa tabbas haka ne, domin shi babu dalilin da zai sa ya rinka tunanin yarinyar nan, domin ya riga da ya daina ƙaunarta, amma haka kawai ya rinka jin yana son ta. Amma in ko haka ne, wallahi tabbas zai ɗauki mummunar mataki a kanta. Bai ma taɓa tunanin haka take ba sai yanzu da take ƙoƙarin bin sa da sharri. Lallai dole su san abun yi, in ba haka ba komai zai iya lalacewa. Da yake dare ya tsala sosai, dole ma suka yi sallama, ba su gama tattaunawa ba. Yayin da Hanif ya ce masa ma zai shiga da safe, sai su san ma abin da za su yi wanda shi kansa zai taimake su. Shi kuma Sharif kasa hakura yayi, ya nemo numban Hasina wanda ma ya sa a blacklist, sai ya cire ya kira ta.
Ringin ɗaya sai kuwa ta ɗauka tunda tana a farke, ba barci take yi ba. Suna abun da suka saba, a tunaninta shirin su ne ma yasa ya kasa haƙura sai da ya kira ta. Don haka ma cikin yanga da kisisina ta ce da ya kai ne a daren nan, kamar ka san ma ina kewarka, na gaza sukuni ina jiran amsar ka. Takaici da bakin cikin maganganunta yasa shi daka mata wani irin tsawa ya ce, rufe min baki munafuka. Ashe dama haka kike, mai bakar zuciya mara imani da tausayi. Ban san yaushe ka sauya ba Hasina, amma ba haka kike ba. Asirinki ya kusan tonuwa saboda tunanin cewa dole sai kin mallake ni ko? Haba, abun da mamaki a yadda na kasa natsuwa zuciyata take son min yawo da hankali duk akan ki. Ashe dalilin tunda ma baki bar ni ba, baki bar ni haka ba ko? Ki ji duk abubuwan da kike shiryawa a kaina, kike son cutar min da mata da kuma ni karan kaina. Kin yi ƙoƙarin ki kashe ta ma ko saboda ina tare da ita don mummunar munufinki a kaina ko? Cikin fushi da ɗaga murya ya ƙara da cewa, idan har kika kuskura kika cutar min da Maryam, na rantse da Allah, na rantse da tsarkin mulkin Allah, sai na wulaƙanta miki rayuwa. Kuma duk abin da kike shirin aikatawa ki ci gaba da aikatawa, ba zan taɓa ƙyale ki ba. Duk ranar da dubun ki ya cika, ke ma kin san sauran abin da zai biyo baya. Sai ja tsaki ya kashe wayan yana wurgi da shi. Yayin da ya kasa zaune ya kasa tsaye yana tunanin matakin da zai ɗauka kanta. Lallai duniya abun tsoro ne, dole ya san yadda zai yi ceci kansa daga sharrinta, don idan ta gusar masa da hankali komai zai iya aikatawa bai sani ba. Tunda a yadda yake jin ƙaunar ta ɗazu zuwa yanzu kuma ya ga bambanci, dole ne akwai wani abu. Addu'a shine takobinsa domin tsira da mutuncinsa, musamman akan mummunar ƙudurinta a kansa. Don haka bai ga ta zama ba sai ya tashi ya shiga toilet. Kawai sai ya tashi ya shiga toilet ya ɗauro alwala. Abun da tun da yake bai taɓa cewa ga ranan ma da ya tashi sallan dare ba, ibadan da bata dame shi ba, sai yanzu ma da ya soma dawowa hayyacinsa, sai san cewa shine takobinsa. Duk wanda ya tsaya ga Allah ɗaya tak ya koma gare shi da ibadu, babu wani mahaluki da ya isa cutar da rayuwarsa, kuma babu abun da zai nema ya rasa in har ma ya mika buƙatarsa ga Allah subhanahu wata'ala. A wurinsa kaɗai zai nemi taimako akan wannan mummunar yanayi da bai san ma ta inda ma zai farmakar masa ba. Yayin da a wannan dare Hasina ta shiga tashin hankali tsantsa saboda jin furucin Sharif, abun da ɗaure kai, ko in ce sun sha mamakin yadda aka yi ya gane Hasina nan take, har kuma da maganar ƙoƙarin kashe masa mata. To ta yaya hakan yake faruwa? Daga ita har na tambayar da ya shige musu duhu kenan, wanda ba sa da mai ba su amsa. Kuma hakan na nuni da cewa har yanzu tana raye bata mutu ba. Don haka ko a nan dole akwai babban al'amari da ya wakana har ma take raye bata mutu ba. Take a nan suka yi amfani da ƙarfin tsafinsu suka binciki komai. Duk ba su san ma yadda aka yi ba, amma sun gane Maryamu tana raye. Hankalin Hasina idan ya yi dubu to ya tashi, yayin da ta ɗauki alwashin wallahi in har bata samu Sharif ba to babu wata mace da ta isa ta same shi a duniya. In har bata ci galaba akan shi ba sai dai kan ta sadaukarwa da ƙungiyar su shi. Daga shi har matar tasa da ta kasa ma kashe ta, wallahi babu dalilin da zai sa ta bar su ci gaba da rayuwa ita ba tare da tana amfana da shi ba. Kamar yadda ta ɗauki alƙawari da alwashi tun farko sai ta aikata, sai dai kan su mutu duka, amma kishi ba zai bata tana ganin Sharif ɗin yana zaune da wata mata ba ita ba. Ko menene sai ta yi don ƙwato shi daga hannun wannan, ko in ce koma wata. Da sassafe sai ga Hanif ɗin ya zo gida shi ma, lokacin su Momi ma ya samu akan dining suna ta karyawa, ana nan ana karyawa cikin alhini. Ya wuce wurin su ya gaishe su, bayan ya zauna akan ɗaya daga cikin kujerun dining ɗin suka amsa a tare dukkanin su tare da tambayar su ya iyalinsa. Ya ce alhamdulillah tana gaishe su. Muna amsawa. Ya batun maganar neman lafiyarta, ana samun ci gaba ko har yanzu shiru ne? A cewar Daɗi da ya ajiye kwaf ɗin hannunsa yana mai kallonsa. Hanif ya ce da to alhamdulillah za mu ce, but har yanzu dai shiru ne, amma tana kan shan magani ne, kuma muna komawa asibiti kamar yadda ma suka ce mu riƙa yi. Ana dai ta treatment na abun, sai dai kan mu ga abun da hali zai yi a nan gaba, amma dai kan ana ɗan abun da ya kamata dai duk wanda ya samu. Daga shi har Mummy suka haɗa baki wajen faɗin Allah ya bata lafiya ya sa a dace. Ya amsa sannan ya tambayi jikin Maryamu yana faɗa musu Broda ya kira shi ya faɗa mishi komai. Mummy ta ce jiki kan alhamdulillah da sauƙi, but har yanzu bata farka ba dai. Sharif ɗin ma yana ɗakin sa, ka shiga ka duba ta, tana nan a ɗakin ta. Ok to bari in je. Ya miƙe ya bar wurin zuwa ɗakin kwanan Maryamu a da. Da ya shiga ya samu Sharif zaune a bakin gado, shi ma jin sallamansa ne sai ya motsa daga kallon Maryamun da yake yi, sannan ya gyara mata blanket ɗin da aka rufa mata jikinta da shi, ya rufe mata kirjinta da ke ta buɗe, tunda har a yanzu rigan bacci ne a jikinta ba a canja mata wata riga ba.
Tawowa Hanif ɗin yayi zauna a bakin gado shi ma, sannan ya kalli Sharif ɗin ya ce, "Ya jikin nata?" "There is no easy, but please bless us with prayer. She still has not waking up. She still has not moved. And jibi dan Allah ya da kafarta ta koma, jibi." Yana magana kamar zai yi kuka, ya yaye mishi blanket ɗin yana buɗe masa kafar yana nuna masa. Ba ƙaramar tsorata Hanif yayi ba da ya gani, wani irin mugun tausayinta ne ya ƙara kama shi har tsikan jikin shi yana tashi da ganin ma yanayin kafar, don ma wani ma wai ba tun jiya ma ya gani ba. Da ma jiya ya gani kan ma me zai ce kenan? To, duka duka nan wurin zan dakata da ku, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance a wannan littafin na 80 a nan ya dakata. Mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance a littafi na 81. Masu tura min saƙo a waya za ku ji saƙonku kamar yadda zan nemi alfarmarku akan saƙonnin. Ba wai bana gani ba, ina gani. To za ku ji saƙona a littafi na 41 domin jin amsoshin takardunku, in ji wani shiri da BBC suke yi ko? Ta.